Sallallahu alaihi wa sallam yaqulu li ahli yamshi ala al-ardi innahu min ahli jannati illa li Abdullah bin Salam. Ya ce ban taɓa jin annabi yana faɗa wa wani mutum guda ɗaya yana tafiya a bayan ƙasa yana ce ga ɗan aljanna nan, ga ɗan aljanna nan, sai Abdullahi bin Salam. Ƙala ya ce wa fiya kansa ne a wannan aya ta sauka, wa shahida shahidun min bani Isra'ila, shi yana daga cikin bani Isra'ila, wani mai shaida ya shaida daga ni bani Isra'ila ala mislihi, bisa kamansa. An Qais ibn Ubad radiyallahu anhu qala qultu, na kasance fi halqatin, a cikin wani ƙawanya, wato inda muke zaune, fiha, a cikinta akwai Sa'adun Malik wa ibn Umara da ɗan Umara suna zaune, sahabbai ne. Wa marra Abdullahi bin Salam, ya wuce gaban su, faqala, suka ce hadha rajulun min ahli jannati, ga mutumin ɗan aljanna ne. Wa qumtu, sai na tashi, ilaihi, zuwa ga wannan mutumi da aka ce mani ɗan aljanna. Wa qultu lahu, na ce masa innahum qalu kaza wa kaza, ga abin da abokan zamana suka faɗa cewa kai ɗan aljanna ne. Qala, sai ya ce subhanallah, in ji shi Abdullahi bin Salam kenan. Ma kana yanbaghi lahum, bai kamata a ce yan ya kolo su faɗa ma laysa lahum bihi ilmun, cewa ni dan aljanna ne, na suka sani abin da ba su da sani, ya za su faɗa haka? Inna ma ra'aytu ka anna umudan, ni dai na gani ne kamar wani gimshiki da siba an kaba shi a cikin raula kaza kore, wa fi rasihi, a kansa akwai Urwatu igiya, wa min asfalihi, ta kasansa kuma akwai ta kasan kuma akwai min sabr, wato kamar wani mimbari na gani a wajen na faƙila li, aka ce mini irqah, ni a cikin bacci ne na gani, hau. Faraqitu, sai na hau, hatta akhadtu bil urwati, har na kama wannan igiya. Fa qasastuhu, na bibiye shi, na kissanta wannan magana, ya Rasulullahi, na ga wani gimshiki ko shar, a kansa akwai wani igiya, a ƙasansa akwai wani mimbari, a cikin bacci aka ce mini hau, sai na hau. Sai na zo na gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya mutu Abdullahi, Abdullahi bin Salam zai mutu, wa huwa akhidun bil urwati wusqa, yana riƙe da an igiya amintacce. Wa fi riwayatin tilka rawlatu islam, wancanan kamar da ka gani kore musulunci. Wa zalika al-umud, wannan ginshiki da ka gani umudul islam, ginshikin musulunci. Wa tilkar Urwatu, wannan igiya da ka gani urwatul usqa, igiya ne amintacce. Walan tazala mutamassikan biha, ba za ka gushe ba kana riƙe da ita ta mutu har ka mutu. Rawahu shaykhani, Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. An Abi Burda radiyallahu anhu qala ataitu al-madinata, na zo Madina, falakitu, na gamu da Abdullahi bin Salam. Fa qala, sai ce min ala taji'u fa wani maka sawikan wa tamran, maka zo wurina ba in ciyar da kai soyayyen gari? Idan sun yi gari haka sukan soya shi kamar yadda ake soya gyaɗa, sai a haɗa da dabino a sa zuma ana ci. Shi ne ce baka bi ni ba in ciyar da kai sawikan, soyayyen gari da dabino, wata dukulu, ka shiga fi baitin, cikin ɗaki. Sun maƙala, sai ce innaka bi allin arriba fiha fashi, kai kana wani ƙasa ne, wannan ƙasar riba ya watsa ce. Fa idza kana laka ala rajulin haqqun, idan kana da haƙƙi akan mutum, fa hada laka himla timnin, ya baka hadayan kayan ƙaiƙayi, aw himla sha'ir, ko kayan sha'ir, fala ta'khudhu, ka karɓa, fa innahu riban, riba ne. Rawahu al-Bukhari. Falamma hadara al-maut li Mu'adh bin Jabal, yayin da mutuwa ya halarto ma Mu'adh dan Jabal, sahabi ne, radiyallahu anhu, kila lahu, aka ce masa ya Aba Abdurrahman, ya Abu Abdurrahman, kamin ka mutu aw sina kai mana wasici. Qala, sai ce yana kwance, ajlisuni, ku zaunar da ni. Sun maƙala, sun ce innal ilma wal imani makanahuma man ibtagahuma wajadahuma. Kaga ilimi.